A sanadin ƙararrakin da suka gabata a gabanta, to gabaki ɗaya kotun ɗaukaka ƙara ta rusa su kaf ɗinsu. Don haka, da wannan hukunci abubuwa guda uku sun faru, shi yasa muke so mu faɗakar da al'umma baki ɗaya. Abu na farko, wannan yana tabbatar da cewa dokar da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta zartar, wadda ta shafi masarautu a jihar Kano, ta samu karɓuwa a idon shari'a a matsayin halattacciyar doka karɓaɓɓiya wadda kowa wajibi ne ya aiki da ita. Abu na biyu, dukkan al'amarin da mai girma gwamnan jihar Kano ya gabatar bisa aiki da wannan doka, kuma kowa ya san aikin da ya gabatar, dawo da mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya, na biyu, da kuma ainihin wato ainihin abin da ya shafi dukkan masarautu da ke jihar Kano, Gaya, Ƙaraye, Rano, da sauran dukkan ayyukan da ya na sa hannu ma a kan wannan dokar da sahale mata. To duk gabaki ɗaya ayyukan da yake nan, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da su a matsayin halattattun ayyuka karɓaɓɓu a idon shari'a ga kuma kowa da kowa. Sai abu na uku. Abu na uku yana nuna cewa wajibi ne dukkan hukumomi, dukkan hukumomi, ina ƙara jaddadawa, dukkan hukumomi da kuma kowanne mutum a ƙasar nan wajibi ne ya yi aiki da wannan hukunci da wato kotun ɗaukaka ƙara ta zartar, tare da bin umarnin wannan halattacciyar doka da kuma yarda da kuma aiki da aikace-aikacen da mai girma gwamna ya gabatar bisa aiki da wannan doka. To da wannan ne muke godewa fannin shari'a, musamman saboda irin ƙiblar da muka ga yanzu wato wannan sashe ya dosa na tabbatar da gaskiya, na tabbatar da wato aiki da doka da oda da yin abin da ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan alamu suka bayyana daga wannan sashe. Muna kuma addu'a Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da irin wannan aiki. Sannan muna kira ga dukkan wanda abin ya shafa, dukkan wanda abin ya shafa, da ya tabbatar da cewa ya yi biyayya ga umarnin kotu da kuma aiki da doka da oda. Wannan shine makasudin wannan taro, kuma ba hakikanin gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kasancewar kun halarci wannan taro na ganawa da masu yaɗa labarai da yawan. Kuma kamar yadda na faɗa a turanci, ina godiya ta musamman ga abokan aiki, a kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da ciyamominmu, wato ciyamominmu zakakurai, waɗanda tun da suka zo kowa ya gani cewa wato al'amura sun canja, kuma jihar Kano ta yi dace, ta yi sa'a da samu. Muna godiya ƙwarai da gaske yadda aka zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.